Minal Walamin, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda Farda ta tafi da kewar Al'amin. Iyayenta da 'yan uwanta sun yi farin cikin ganinta. Asalinta 'yar Lebanon ce. Mahaifinta shaƙin mai kuɗi ne, matar shi guda ɗaya. Su huɗu ne a gidansu. Yayyanta biyu maza, ƙanwarta ɗaya mace. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kana ina ne? Al'amin ya tambaya. Apartment ɗina. Cewar Fahad. Okay, I am coming. Za ka raka ni wani wuri. Oh, baka wuce Najeriya ba? Ya katse wayar ba tare da ya bashi amsa ba. Fahad dariya ya dinga mishi da ya faɗa mishi ma babba ya hana. A tsawace ce enough. Fahad ya yi gum ganin ma yadda ran Al'amin ɗin ya ɓaci domin ya san halinsa. Har suka isa wurin wani shaƙatawa ba wanda ya ƙara cewa komai. Shawarma da milkshake ya yi musu oda. Suna ci Fahad na ɗan jan shi da hira. Har ma ya biye mishi. Sun je wuraren shaƙatawa da shoppings. Hakan ya rage wa Al'amin damuwa sosai ba kaɗan ba domin dai ya je wurare daban-daban. Farda ta karɓi numban Al'amin wurin Fahad. Kullum sai ta kira shi, idan ya ɗauka ba ta magana, burinta kawai dai ta ji muryan shi. Yana kwance a ɗakinsa shirin bacci yake, kiranta ya shigo. Kullum sai an kira shi da wannan numban and the annoying part of it ba a magana. Kamar ma ba zai ɗauka ba a yanzu, kawai sai ya ɗauka. Hello, who is on line? Ya faɗa a ɗan tsawace. Shiru tai tana sauƙi ajiyan zuciya. Jin shirun na kusan sekon 10 ya ja tsaki ya kashe tare da gyaran kwanciya, bacci ya ɗauke shi. Ina son Al'amin, son da ban sanya adadin sa yake ba. Ya Allah ka sa ya ƙaunace ni. Ta ji wasu siraran hawaye suna bin kuncinta a lokacin da take furta waɗannan kalaman. Laila bata koma Najeriya hutu ba, saboda Al'amin tana nan tana bin duk wani motsin shi. Tunda ta zo iyayenta ba su zo gurinta ba, kuma ma ba su damu su zo su ga wace rayuwa take ba. Da ta buƙaci kuɗi tura mata kawai ake, babu ruwansu da wani damuwa. Iyaye gare ka ya kamata, iyaye gare ku ya kamata idan kun tura yaranku wani waje ko kuma ko da ma da waɗanda suke kulawa da su, ya kamata ku rinƙa bibiyan halin da suke ciki saboda gujewar halaka, ko in ce halaka tarbiyyan ƴaƴanku. Wannan kenan. Kamar kullum yau ma an kira shi da number, tsaki yayi bai ɗauka ba har ya ta tsinke. Kira biyu bai ɗaga wayarsa ba. Farda ce ta ajiye wayar tana dafe kai, fuskar ta ɗauke da damuwa. Ɗakin sista ta je ta ce a ara mata waya. Numban shi ta yi dialing. Ganin ba wacce numban ba ce ya ɗauka. Hello, hello. Farda kam sai faman ajiyan zuciya take tana lumshe ido. Wata tsawa ta ji a dodon kunnen ta yasa ta firgita. Wayar har tana ƙoƙarin suɓucewa a hannunta. Mutum da yake kira na da deep numbers. To waye wannan? Ya ja tsaki ya saka duka numbers ɗin a reject list. Aunty please, number wane ne? Number wani gari ne wannan? Ta karɓa ta duba ta ce Lebanon, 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 Lebanon. Ya nanata a ransa. To wa ke kira na daga Lebanon? Ko ƴan uwan Ummi ne? To me yasa ba a magana? Ya bar wa ransa su ne kawai. Sam ya ma manta Farda a Lebanon take. In fact ya ma manta da ita. Idan ma ba ganin ta yi ba, sam ma ba ta zuwa a tunanin shi. Ba abun da yake kawowa nata a nan kusa kusa a tare da shi. Daga wannan ranar ko an kira shi da lambar da bai sani ba baya ɗauka. Farda baiwar Allah ta yi kira ta ji deep numbansa gaba ɗaya baya shiga, baya ɗauka, har ma ɗan zazzaɓinta ta yi. Kafin nan hutu ya ƙare ta ce za ta koma. Hutu bai ƙare ba, ba za ta iya jure rashin ganin shi ba kuma rashin jin shi. Yanzu haka ji take kamar ma za ta musu. Masifar son da take yi masa ya sa har tana jin kamar ma wannan kwanakin da za ta ƙarasa a kan rayuwarta. Iyayenta sun yi mamakin cewa za ta koma ba tare da lokacin hutu ya yi ba. Sun san ta da son gida har ma ba ta so ta koma makaranta. Da suka tambaye ta dalilinta, ta ce wai wani uzuri ne ya taso a makaranta wanda za ta koma. Haka Farda ta tattara ya nata ya nata ta dawo London. Tana isa fa ta fara kira ta ce ga ta nan a London. Ya kika dawo da wuri haka? Zuciyata ce ke azabtuwa da rashin ganinsa. Lallai soyayyar Al'amin ta yi miki mugun kamo. Kawai ta ce, yau insha Allahu zan yi dabarar da zan sa ku haɗu. To, na gode, kar ki damu. Allah ya hutar da gajiya. Amin.
A haka rayuwarsu ya ci gaba da tafiya, abubuwa da dama sun ta faruwa wanda ni ban sani ba, kasancewar yanzu an koro ne daga birnin London na dawo Najeriya. Bayan shekara har 5, shekaru zan ce ko? Ta. Matashiyar ko in ce matashin saurayi ne kyakkyawa mai ji da jini a jika ke saukowa daga matattakalar jirgi. Fatarsa kaɗai zaka kalla ka san ya samu hutu iya hutu, kamar ka taɓa jini ya fito. Gashin kansa kwance lub, sanye yake cikin riga da wando da suka matuƙar amshi jikinsa sosai. Agogon hannunsa kaɗai zaka kalla ka san ma ya iya ya tara dukiya ba kaɗan ba. Yana saukowa ya saki wata sanyayyar ajiyar zuciya. Wani farin ciki na ratsa shi tsawon shekaru 6 zuwa 7 rabonsa da ƙasar mu Najeriya. Wata arniyar mota ƙirar Benz aka buɗe mishi ya shiga. Akwatunansa guda uku designers aka zubo a boot. Direban ya ja motar. Wani gambajejen ƙato wanda daga gani ma escort ne, zaune a seat ɗin mai zaman banza a gaba. Tun da ya shiga motar bai yi masa magana ba, idonsa ya lumshe ya jingine da jikin kujera hankalinsa kwance, bai farga ba sai da ta ji tsayuwar mota. Da sauri escort ɗin ya fito ya buɗe masa. A guje wata tsaleliyar budurwa ta fito ta rungume shi, wata sanyayyar ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Ƙanwata, yayana, ke ce kika girma haka?" Ta murmushi tana ɗaga masa kai. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, ya furta. Ya riƙe hannuwanta yana mamakin girmanta da ta ƙara. Minal ta zama cikakkiyar budurwa, babbar budurwa. Dukiyar fulaninta gaba ɗaya sun ciko, ga hips, ta ƙara kyau. A haka suka shiga yana riƙe da hannunta. Ganin Ummi yake. Yana kallon Ummi kawai sai ya sake ta, ya rungumo Ummi a jikinsa sai kukan farin ciki ya fara yi. Na yi kewarka yarona, tsawon shekaru 6 ban sa ka idona ba. Ummi, ni ma na yi kewarki sosai, kullum cikin begen ku nake. Al'amin ka girma, Allah na gode maka, Allah na gode maka, yarona ya girma. Yayi murmushi yana zama kan kujera. Minal ta dabaibaye shi da abinci kala-kala daban-daban. Ummi ta ce, ai kya bari ma ya huta ko kafin ya ci abinci. Ai Ummi na kwaso yunwa. Ɗokin ganin kuma ya hana ni cin abincin. Bari na fara da shi. Ta yi murmushi ta ce, to to to. Minal ta yi serving ɗinsa. Shinkafa ce da coleslaw with chicken. Cokali ɗaya ya yi ya ji wani ɗan ƙarin daɗi ya shige shi. Har kunnensa sai da ya ji ya motsa tsabagen garɗi da daɗi. Tun da yake bai taɓa cin abinci mai daɗin haka ba. Wa ya dafa abincin nan? Ƙanwarka ce, Ummi ta bashi amsa. Ƙanwata, yaushe ka iya girki haka? Ta murmushi ta ce, na iya ai. Na je makaranta har wata 6 ne ina koya. No wonder mana. Ya ci gaba da ci yana santi, Minal na ta jin daɗi yayin ta na santin abincin da ta girka da hannunta. Bayan ya gama ci ya shiga ɗakin shi, an ƙara gyara shi, an canza furnitures, komai tsaf, yana ta ƙamshin turaren wuta mai daɗi. Ya yi freshening up ya fito. Ya nufi sashin Mami. Minal na biye da shi a baya. Wa nake gani kamar Al'amin? Cewar Mami. Ba kama ba ne, shine Mami, cewar Minal. Allah mai iko. Al'amin, kai ne ka zama matashin saurayi haka? Yana dariya ya ce, Mami ina wuni? Ya bayan rabo? Lafiya lau Al'amin. Ina su ya Mujid? Ai duk suna gidajensu. Ka san duk sun yi aure. Habib da Sadiq ne kaɗai yanzu suka rage. Allah ya ba da zaman lafiya. Amin. Nan suka taɓa hira ya koma sashen Ummi. Baffa na Dubai, but da daddare zai dawo. Da fatan kun gama haɗa komai, bana so a samu matsala. Ina so komai ya tafi daidai. Al'amin ya faɗa cikin ba da umarni. Kar ka damu yallaɓai. Bai sake cewa komai ba ya kashe wayar. Yana juyowa suka haɗa idanuwa da Minal. Ƙanwata, kin ƙara kyau sosai. Kai ma ka ƙara kyau yayana. Yayi murmushi da ke ƙara mishi kyau. Ya ce, to za ki bani labarin abubuwan da suka faru a bayan tafiyata ko? Yayana, ai kusan komai ma ka sani. Ina faɗa maka ma a waya, ai sai dai kan abun da ba za a rasa ba shine. Yauwa, yaushe ma kika shiga makarantar koyon abinci ban sani ba? Da na gama secondary school, Ummi ta ce san ma ba za ta bar ni na je university ba. Ta ce wai ba ta son tarbiyyar ‘yarta ya lalace. Sai dai idan na ƙara wayo ta bani jari ne business. Baffa ya amince kuma da haka, ya ce wannan shine daidai. Ni kuma Allah ya yi ni da son gayu da girke-girke. Na ma Baffa magana ina so na shiga makarantar koyon kwalliya da fashion. Idan na gama na shiga na girki. Ba musu ya amince. Ya nemar min base school na shiga. One year na kammala, yanzu ina da certificate na School of Fashion and Makeup. Ina kammalawa na shiga na koyon abinci na wata 6.
Shi ma ina da certificate, yanzu haka babu kalar girkin da ban iya ba. Wow, very good. Ƙanwata, kin yi dabara. Na ji daɗi, Allah ya ɗaukaka ki, ya sa miki albarka a cikin al'amarin. Amin yayana. But me yasa baki gaya ma mun tun a lokacin ba? Na san halin da kike ciki. Ummi ce ta hana ni in faɗa ma, ta ce wai zaka iya sanyawa. Ka zuga ni ka sanya ni a yadda zan ji cewar ni ma ina son in shiga university. Yayi murmushi, ya san kuwa ta san a lokacin da ta sanar da shi ko zai ce ne kada ma ta yadda, ta bi duk yanda za ta bi sai an sanya ta a makaranta. Wayarsa ce ta fara ringing, ganin sunan Farda ya tuna ya ce yana isa ma zai kira ta, gashi san ma ya mamanta. Ka isa lafiya? I'm sorry Farda. Wa ta katse shi. Na fahimce ka. Tunda dai ka isa lafiya, alhamdulillah. Sanyin halin Farda ke ƙara sa yana jin ta a ransa sosai. Ina Minal? Gata. Ya miƙa mata wayar suka gaisa. Ta bashi. Gobe insha Allah zan biyo morning flight. Okay, make sure to be here on time. Ya faɗa. Insha Allah, ta bashi amsa. Aunty Farda is nice, Minal ta faɗa. Sosai yayi murmushi. Frame guda uku ya fito da su daga akwati. Ya miƙa wa Minal. Ita ce ya zana, bata san sanda ta furta "Wow! Yayana, you are genius." Ta sumbace shi a kumatu. Wani yar ya ji. Ta fito ɗakin Al'amin, ta ci karo da Habib a falo. Ta yi kamar ma bata san da zaman shi a wurin ba. Shi ma bai tanka mata ba. Yanzu ba sa wani shiri sosai. A shekarun baya ya bayyana mata soyayyarsa. Tana kula shi ba don tana son shi ba, sai dai kan bin umarnin iyayenta. Soyayyar Khalil ta riga da ta zama zuciyarta. Ta riga da ta mata kamun da baya iya ɓoyuwa. A ɓoye take kula Khalil, ba wai ba wanda ya sani sai Aunty Nusi. Khalil na matuƙar son ta sosai. Ta sha kuka idan ta tuna Habib za ta aura ba Khalil ba. A haka wata rana wata yarinya da mamanta suka zo gida da jariri akan ɗan na Habib ba. Ranar sun ga tashin hankali, Habib bai Musa ba, ya ga ɓacin rai wurin iyayen nasu ba kaɗan ba. Har daɗi aka kira aka sanar, ya amsa ta tas, ya dinga yi masa ba irin surutun da bai masa ba, suka ce ya zama dole ya aure ta ma. Ya so ya ƙi amincewa, su Baffa suka ce bai isa ba, yanzu haka saura sati ɗaya ma biki. Minal kuwa ta yi nisa a soyayyar Khalil, gida yanzu kowa ya san shi, bata ba ma Al'amin labarinsa ba, kunya take ji, kuma ma ya sha gargaɗinta akan samari, tana tsoro ya yi mata faɗa. Tana yawan ba Khalil ɗin labarin yayanta, ya sha cewa ta haɗa su, ya ce wai bari dai zuwa wani lokaci zai haɗa. Bayan in ya dawo Najeriya komai da komai zai faru. "Hello my baby," Khalil ya faɗa. "Na'am baby." Yau na ga ya Alamin. An share ni ko? Bayan an gan shi, na yi fushi. I'm sorry baby. Shikenan. Na yi miki uzuri, ai yayanmu ne. Ta yi dariya. Ya iso lafiya? Lafiya lau. Gobe zan zo na gaishe shi. Tom, sai ka zo. I love you. I love you more. 12 na dare aka ɗauko Baffa daga airport. Bayan ya huta ya ci abinci, Al'amin ya je gaishe shi. Sun daɗe suna hira, Baffa ya ce yanzu sai ka nemi business ka fara ko? Ya murmushi kawai. Karfe 10 daidai jirgin sufar da ya landing a Najeriya. Ba ɓata lokaci ba direba ya zo ɗaukar ta. Kallon gari take, bata taɓa zuwa Najeriya ba tun da Allah ya halicce ta. Sai yau a dalilin so. Ta bar iyayenta da danginta har ta isa masaukinta ta huta, ta ci abinci. Al'amin bai kira ta ba. Tana isowa direba ya bata sabon SIM, ya ce ta saka a waya, in ji yallaɓai. Ita bata taɓa ganin wannan soyayya ba, bai taɓa furta mata kalmar so ba. Wani lokacin yana nuna damuwa a kanta, wani lokacin kuma saɓanin haka. A hakan ma tana gode ma Allah da har ma ta samu gurbi a ran shi, yana son aurenta. Shaƙuwa ce sosai ta shiga tsakaninsu, har ma ta sa yake jin sosai, yake jin ta sosai a ransa. Yana son aurenta saboda kyawawan halayyarta wanda ya riga da duk abin da yake nema a wurin mace ya samu. Bayan sun kammala breakfast tare da Ummi da Minal, ya ce Ummi, ki sanar da Baffa da Mami da su ya Mubarak ku shirya, akwai wani wuri da zamu. Wani wuri ne? Wani wuri ne Alamin? A'a Ummi, ku shirya dai cikin shiga ta alfarma don Allah. To shikenan Al'amin. Ta miƙe. Yayana, ina ne za mu je? A'a ƙanwata, ke dai kawai ki shirya. To yayana. Numban Farda yayi dialing. I'm sorry dear. Kullum so sorry. Kullum sorry. Yaushe zaka canza ne mai? Ki haƙuri. Ina tare da su Ummi tun safe. Kin iso lafiya? Lafiya lau. Okay, ki shirya, by 12 zan zo na ɗauke ki. To, sai ka zo.
Al'amin ya yi shiga cikin designer suit wanda ya sa aka yi mishi a London. Sun matuƙar yi mishi kyau sosai. Turaruka ya fesa sun kai kala 10, duka tsadaddu. Kiran wayar shi aka yi ya ɗauka. "Sir, komai ya kammala, isowarka kaɗai muke jira." "On my way," ya faɗa a taƙile. Minal shiga ta yi cikin abaya wacce design ɗinta ya haɗu iya haɗuwa, ta yi kyau a ciki, ta yafa mayafi, ta yi makeup. Kun san fa gwanar gayu da kwalliya ce ita dama, ta yi masifar kyau. Knocking ƙofa Al'amin yayi, handbag ɗinta kawai ta kamfanin LV ta ɗauka ta fito. Kallon juna suke, kowannensu ya ma ɗaya mugun kyau. "Yayana, ka haɗu fa," Minal ta furta. "Ai ke ma kin haɗu, ƙanwata." Suka saka dariya a lokaci ɗaya. "Mu tafi ko?" Ya faɗa tare da kama hannunta. Sun fito harabar gidan su Ummi, duk sun shirya cikin shiga ta alfarma. Prado ne fake guda biyu, Ummi, Mami, Baffa suka shiga ɗaya, Sadiq, Habib, Al'amin da Minal suka shiga ɗaya. Ya kira Farda ya ce ta same su a can, ba zai samu biyowa ba. Yana tare da su Babba. Ta ji daɗi bata ji daɗi ba, but ta basar. Dama ta yi shirinta cikin abaya da ta yi mata matuƙar kyau, direba ya aiko akan ya ɗauke ta. Suya Mubarak kwatancen wurin aka yi musu. Kusan a tare suka isa katafaren kamfani. Motocin suka yi parking, motoci ne birjik a bakin wurin, wanda duka babu ƙaramar mota a ciki. Motocin millions ne. Su Baffa a ransu ayyanawa suke me haɗin Al'amin da wannan kamfani. Kowa a garin ya san da kamfani tunda dai aka fara ginin sa, kowa ya san da wannan kamfanin, ba wai sabon abu ba ne. Wanda tsabar haɗuwarsa yasa ake ta maganar shi a gari, amma ba a san mai shi ba. Ba a taɓa ganin irin shi wannan ginin a wannan lokacin ba. Wasu na cewa kaf faɗin Najeriya babu mai haɗuwar gini irin wannan a cikin wuraren da ake yin kamfani ɗan ƙarami, medium size, wanda ake gina shi a ƙawata shi irin haka. Wasu ce to wannan kan na wane ne? Wani ya ce a'a, wasu na ɓarayin gwamnati ne. Kowa da albarkacin bakinsa, kun san mutane ba su iya yin shiru sun ga abu. Al'amin ne ya fara fitowa riƙe da hannun Minal. Farda sakin baki tai tana kallon kyau da haɗuwar shi. Tana jin son shi na ratsa ta tare da godiya ga Allah da zai zama miji, da ma zai zama miji a gare ta. Farda ta zo ta jera da su, suka saka shi a tsakiya. Yadda suke jerowa kamar ma matansa, kowa a gurin na yaba kyawu irin na waɗannan mutane guda uku, Lamin, Minal, Farda. Taro ne na buɗe kamfani wanda mallakin Al'amin ne, Minal wa Lamin Concilio. Manyan mutane sun hallara, ciki kuwa har da ma governor, commissioners da minister of works and transport. Babba da su Ummi mamaki, farin ciki da al'ajabi ne ya biya da baibaye su lokaci ɗaya. Ga tarin tambayoyi wanda Al'amin kaɗai ma ne shine kawai zai iya ba su amsar su. Governor ya yaba ƙwazo irin na Al'amin da kuma kawo ci gaba. Babu young architecture kamar shi. Building ɗin kanshi ya zama wani abun kallo, domin zanen da ya yi na building ɗin abun yabawa ne. Ummi kan haɗa hannayenta kawai ta yi tana farin ciki, sai hawaye shar. Jin yadda ake yaba ɗanta, tana ta godiya ga Allah. Minal ma kan baki ne kawai har kunne, ta gagara faɗin komai sai dariya. Wannan katafaren kamfanin na yayanta ne, kuma da sunanta da nashi aka haɗa, lallai ba ƙaramin so yayanta ke mata ba. Reception aka yi a wani ƙayataccen hall cikin kamfanin ɗin. An ci, an sha, an ƙoshi. Kowa ya watse, saura Al'amin da familin shi. Ya zagaya da su wurare daban-daban a ciki. Babba ya kalle shi ya ce, "Ya isa haka Al'amin, ba za mu iya zagaye wurin nan ba. Yanzu haka kafata ciwo take min." Mami ta ce, "Ni ma wallahi na gaji." Suka saka dariya duka. Ummi ta ce, "Al'amin, ina ka samu kuɗi da har ka gina wannan ƙatoton wuri?" Ya yi murmushi ya ce, "Tun kafin na kammala makaranta, kasancewar ƙwarewa ta a fagen zane, mutane da dama a London ke bani zanen gidaje ina yi musu, suna biya na maƙudan kuɗaɗe. Daddy ya sani, shi ya buɗe mun account ina zuba kuɗin. Naira ban taɓa ci a ciki ba. Ana haka gwamnatin garin ta bani contract wanda na samu aƙalla ba a ƙasar ba maƙudan kuɗaɗe, kuɗi kusan naira miliyan 200. Na yi godiya ga Allah, domin kuwa Allah ne ya zaɓe ni, ba wai iyawata ba ce ko dabarata. Cikin haka na fara tunanin buɗe wannan consilio ɗin nawa na kaina, wanda idan na gama makaranta zan zuba ma'aikata a ciki, ina running abuna. Na nemi shawaran Daddy, ya bani goyon baya 100%. Na fara zanawa da kaina. Wata 2 na ɗauka ina zane, da na gama na samu ƙwararrun builders na ba su aiki.
Da na gama na samu ƙwararrun builders na basu aiki, na kuma ce musu aikin sirri ne, bana son kowa ya san nawa ne. Cikin ikon Allah komai ya kammala da taimakon Farda wacce ta yi designing cikin kamfanin, interior designer ce. Baffa ya ce Allah mai kowa mai komai, shi za mu yi wa godiya, domin kuwa shi ne ɗaukaka ka lokaci ɗaya. Ummi ta ce haka ne, Allah alhamdulillah. Mubarak ya ce I am proud of you Al'amin. Duka yayyen shi sun yi ta congratulating ɗin shi tare da nuna jin daɗin su akan wannan al'amari da ya faru. Minal ta ce Ummi ga Farda. Da mamaki Ummi ke kallon ta tace dama ke ce Minal ke ta bani labarin ki. Rungumo ta Farda ta yi. Al'amin da mamaki ya ce kin san ta ne? ‘Yar cousin ɗina ce Fawas, kakarmu ɗaya da babanta. Kowa a gurin yayi mamaki, Al'amin kam rasa ma ya murna zai yi ko kuma menene. Farda baki har kunne murna fal a ranta. Suka ɗunguma su duka suka koma gida, har da ma Farda ba a barta ta koma can inda za ta je ba, wato masaukinta na hotel da aka sauke ta. So, a nan wurin za mu dakata anti, mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni na ma rasa ma me zan ce, amma dai a yi haƙuri. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.